Kai idan baka danna mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, saboda daga zarar mun sa bidiyo za ka samu bidiyon kai tsaye. Sannan muna roƙonka ka danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Rahmatullahi, yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu a yau. Bidiyon mu a yau za mu kawo muku yadda ake fara siyan coin, a yi trading, a samu riba a cikin Binance. Yasa muke shawartar ka da in dai baka da wannan wallet ɗin Binance, ka yi downloading ɗin wannan Binance ɗin, domin wannan wallet ɗin ita ce kusan babbar wallet da ake amfani da ita a duniya, babu wani wallet da ya kai ta. Da farko idan ka yi downloading ɗin wannan wallet ka buɗe ta, kana so ka sayi coin ka fara trading, kasuwanci na coin a ciki. Da ka fara buɗe wannan wallet ɗin, farko abin da za ta nuna maka shine home. Gashi nan za ka ga features ɗin sun bayyana na home. To misali yanzu in kana so ka sayi coin ta cikin wannan wallet ɗin, ka fara kasuwanci, ka fara samun riba. Da farko za ka zo ka duba coin ɗin da kake so ka siya. Sai ka zo ga icons na ƙasa, za ku gani akwai home, akwai market, akwai trade, akwai features, akwai wallet. To za ka zo ka shiga wannan market ɗin, za ka duba irin coin ɗin da kake so ka siya. To kowane coin da kake gani a nan akwai irin abu, akwai irin kuɗin da za a iya siyan shi da shi. Misali yanzu ga BNB nan za ku gani da USDT, ga kuma Bitcoin da USDT nan, duk coin ɗin da ake siya da USDT ne. Misali in kana so yanzu ka yi trading da USDT, ya kamata dama duk trading ɗin da za ka yi, ka yi da USDT, saboda shi ne coin ɗin da baya faɗuwa sosai kuma baya yin sama sosai. To za ka iya kasuwancin ka da shi. Da farko in kana so ka sayi coin, sai ka zo ka dawo home ɗin wallet ɗinka misali, sai ka zo ka shiga gashi nan P2P trading. Idan kana so ka sa kuɗinka kenan ka sayi USDT ɗin da kake so ka yi kasuwancin da shi. To da ka zo ka shiga P2P ɗin nan, sai ka zo ka danna shi haka. Wato kamar yadda kuke gani ga P2P nan ya buɗe. To da farko nan kun gani zai nuna maka idan kana so ka siya ne, buy and sell. Nan gurin in kuka gani gashi nan gurin siyarwa ne, in kana da shi kana so ka siyar kenan. In ka gama kasuwancin ka samu riba kana so ka siyar. To sai ka dawo gurin siya ɗin nan. To in ka dawo gurin siya ɗin nan, zaka ga duk gashi nan farashin shi, duk USDT guda ɗaya ga farashin shi nan ₦624.94. To zaka duba farashin kowa a nan gurin. In ka zo daga ƙasa zaka gani gashi nan wannan zai iya sayar da daga na 3,000 zuwa 33,496. Abin da zai iya siyarwa kenan, abin da zaka iya siya gurin shi kenan. Shin idan kana so ka siya kamar na misali ƙaramin kuɗi ko 2,000 haka, sai ka sako ka duba wanne ne ka ga limit ɗin shi ya kai daga zuwa 2,000 zuwa iya abin da kake so ka siya. To za ka samu ka gano ga wani nan za ka gani daga na 1,000 zuwa na 39,000 shine za ka iya siya. To misali in ka shiga, yawa, to daga zarar ka shiga sai ka danna iya adadin, misali kana so ka siya na 2,000, 2,000 kuɗinka kenan. To gashi nan zai baka quantity na USDT 3.2, 3.20 ba, to shine 3.2 gashi nan USDT dala da zaka siya kenan ka je kai kasuwancin. To daga zarar ka danna na 2,000 ya baka wannan adadin, sai ka zo ka sa a ka zo ka danna gurin green ɗin nan, buy with zero fee, sai ka zo ka danna. To kamar yadda kuke gani gashi nan zai yi order created. Nan gurin da kuke gani gurin da za ka siya ne kai tsaye daga gurin wanda yake so ya siyar da dala. In ka zo ka gani nan ga gurin chatting nan za ka gani, sai ka zo ka danna gurin chatting ɗin idan kana so ka yi magana da shi kafin ka siya kenan. To wannan gurin da kuke gani ga yana ya sa "I am online", ga lamban wayan shi nan, "Pay fast and follow me on Binance P2P complete." Nan gurin da kuke gani, in dai ka riga ka sai kaya a gurin mutum, kana siya kai mai transfer kuɗi, to daga zarar ka mai transfer kuɗi shi kuma zai maka releasing na coin ɗinka, USDT ɗinka kenan. Saboda ko da ka tura mai kuɗi, shi kanshi bai isa ya amfani da wannan USDT ba, saboda ka riga ka biya shi kuɗin, ka danna payment, ka danna ka riga ka biya kuɗin. To idan kana so ka biya kuɗin, za ka zo ka danna nan gurin make payment. To gashi nan da kuke gani ga bankunan da yake amfani da shi nan.
Gashi nan ga Kuda Microfinance, ga Opay, ga su nan dai. Sai ka zaɓi bankin da kake so ka yi mai transfer, sai ka danna bankin. So zai zo ya baka bayanan bankin a nan gurin, ga account number nan. Da ka zo kai copy account number ɗin, za ka je ka tura mai kuɗin. Daga zarar ka je ka tura mai kuɗin, sai ka zo nan gurin, gashi nan za ku ga rubuta transfer. Gashi nan za ku ga rubuta transfer, notify seller. To ka tura mai kuɗin kenan. To daga zarar ka taɓa nan gurin, shi kuma zai je bincika cewar a tunda ka zai bincika account ɗin shiga kuɗin sun shiga, to sai ya zo ya releasing na coin ɗinka. Nan gurin da kuke gani, ba cuta ba cutarwa. Duk daɗewan da zaka kana kasuwanci, ba za ka ga wani rikici wai na wani an tura kuɗi bai saki coin ba. A'a, ka tura kanka tsaye. To daga zarar ka je ka biya wannan kuɗin a P2P ka sai coin, za ka zo ka danna gurin wallet ɗin nan. Da ka danna gurin wallet ɗin nan, za ka ga kuɗinka yana gurin funding wallet nan. Da ka zo funding wallet a saman nan akan wallet ɗinka kenan, sai ka zo ka danna gurin funding wallet. To za ka ga iya adadin wannan dala da ka siya ko USDT nawa ne, za ka gansu a gurin funding. To idan kana so ka sai coin da wannan funding wallet, ba za ka iya siya daga nan ba, sai ka zo ka danna transfer. Nan gurin da kuke gani, ga guri na an rubuta spot. To sai ka kai su wurin spot wallet kafin ka fara kasuwanci da wannan dala da ka siya. To misali, sai ka zo ka danna gurin transfer. To da ka danna transfer from funding wallet to spot wallet, to gashi nan za ku ga from funding wallet to spot wallet. Menene kake so ka yi transfer? Sai ka zo ka danna nan gurin wajen Bitcoin ne ba, USDT ne kake so ka mai spot wallet. To ka mai da shi gurin USDT, sai ka zo ka rubuta amount, USDT nawa ne kake so ka mai spot wallet. In gaba ɗaya ne, sai ka zo ka danna nan gurin max, max gabaki ɗaya USDT ɗin da ka siya kake so ka sa a spot wallet. Sai ka zo ka danna confirm transfer, kai tsaye zai koma spot wallet. In kuka kula, ni yanzu bari in dawo gurin spot wallet ɗina. Yawwa, gashi nan na dawo gurin spot wallet ɗina, ga ina da dala 69.6. To a gurin da ga kuma coins nan da na siya, misali ga guda ɗaya nan ELF, gashi nan Voga da kuma BGX wanda na siya, duk gasu nan suna trending. To misali in kana so ka sai coin, to daga zarar ka sa kuɗi a spot wallet ɗinka, ka tabbatar dalan ka yana spot wallet, to za ka iya zuwa ka shiga gurin kasuwa, market. To daga ka zo ka shiga gurin kasuwa, market, sai ka zaɓi coin ɗin da kake so ka siya. To amma daga sama in kuka kula, ga nan za ku gani favorite ne, sai ka zo ka shiga spot. To spot da me kake so ka yi kasuwancin? Sai ka zo ga guri na again, sai ka danna USDT. To nan gurin da ka danna spot USDT ɗin nan, zai baka duk adadin coin ɗin da ake siya da USDT ne. Dan coin ɗin ana siyan wani da Bitcoin, ana siyan wani da BNB, ga su nan dai kala kala. To kai da USDT kake so kai kasuwancinka. To duk coin ɗin da ka gani a nan gurin za ka iya siyan shi da USDT. Za ku gani misali BNB ne, gashi nan. To gashi nan slash USDT. To da USDT za a iya siyan BNB ɗin kenan. To daga zarar ka zo ka duba coin ɗin da kake so, kuma bara mu nuna muku wani abu ma sirri a ciki. Duk coin ɗin da ka gan shi kake so ka siya, kafin ka sai coin sai ka zo ka duba faɗuwa yake yi ko kuma tashi yake. In ka ga alaman plus ɗin nan, to alaman yana ɗan tashi kenan. Amma akwai buƙatar ka je ka bincike kafin ka siya, duk da ka ga ya nuna plus ɗin nan green. Misali idan muna so mu sai dot ɗin nan, gashi nan, sai ka zo ka danna shi haka. Da zarar ya buɗe maka nan gurin, wannan da kuke gani shine candlestick nashi, candlestick. To daga zarar ka zo ka duba candlestick ɗin, alaman cewar yana tashi ne ko kuma yana faɗuwa. To a nan ne za mu zo mu yi darasin daga baya, saboda shi ma darasin yana da yawa. Amma me, in dai zaka sai coin, ka tabbatar kaga coin ɗin ya fi tashi ya je ka. Akwai wasu layuka guda uku da zaka gani a nan, guda biyu kai, a kusan daidai inda aka rubuta Binance ɗin nan. To daga nan ƙasa akwai layi. To ka tabbatar in zaka sai kaya, ka tabbatar ya ɗan haura layin, ya ɗan yi green, ya haura layin, alaman yana tashi kenan. To a nan ne za ka iya siyan kaya. Kafin dai mu zo mu yi darasin dalla dalla yanda za ku fi ganewa. Duba, to da ka duba daidai limit ɗin, ka ga ya kai yanayin yanda kake so ka sai kayan. To ga guri nan da za ku ga an zo an rubuta buy, wato ka siya kenan, sai ka taɓa shi. Wato daga zarar ka taɓa shi ya buɗe. Dama kana kan spot ne. To gashi nan za ku ga masu siya ga masu siyarwa. Wannan da kuke gani Red ɗin nan gashi nan a sama su ne masu siya, wannan kuma masu siyarwa. To in kana so ka siya yanzu, misali gashi nan wannan limit ne, kai ka zo ka danna daidai gurin limit ɗin nan, bara mu saka market, farashin kasuwa kenan. To gashi nan USDT nawa ne kake so ka siya misali, sai ka danna in kwata ne, in kuma 50% ne, in kuma 75% ne, in kuma 100% ne gaba ɗaya kake so ka sayar. Wannan 50% shine rabi, wannan kuma kwata, wannan kuma in 100% ne gaba ɗaya USDT ɗin da kake da shi, shine zaka kwashe ɗungurungun ka siya wannan dot da shi. In kuma ka zo ka sa limit nan, in misali kana so ka siya USDT, in kana so ka siya dot na USDT misali 100, ko kuma in sa, bari in sa 5.0 USDT. Da yake mu yanzu ba mu da USDT, yana spot wallet, shi yasa ya ce mana insufficient balance. To zai nuna maka wannan USDT 5.0 shine dot 6.96 a limit kenan. To in ka zo ka sa market ma, in ka siya haka zai baka farashin kasuwa. In kuma ka ga wani farashi a nan misali wajen masu siyarwa ya birge ka, farashin bai kai na kasuwa ba, ko kuma farashin yana da sauƙi sosai, za ka iya zuwa ka danna daidai gurin sai ya baka farashin ka siya. Amma ka tabbatar kafin ka siya ka zo ka duba wannan candle stick ɗin, ka gani yana shirin tashi ne. To a nan ne za ka iya samun dama. Daga zarar ka yi complete, ka sa USDT ɗin da kake so ka siya gaba ɗaya, sai ka zo ka danna buy dot. Kana dannawa zai siya maka successful. Sai ka zo ka duba wallet ɗinka, za ka ga a daidai gurin da aka rubuta spot wallet ɗin nan, spot, za ka ga coin ɗin da ka siya ga shi nan yawan shi, kuma ga darajan dala nawa ne da tashin dai in ka sai da shi dala nawa zai baka. To a haka ne za ka sai coin. Duk kuma wanda bai gane ba zai iya yi mana comment ya tambaya akan abin da bai gane ba, sai a yi mai comment da ɗan bayanai da zai fuskanta da kyau. Darasinmu na gaba kuma insha Allah za mu kawo muku yadda za ka yi kasuwancin da kyau sosai kuma ka sai da coin ɗinka ka samu riba. Mun gode sosai da kasancewa da channel ɗinmu.